Bismillahirrahmanirrahim. Da ma a ce kashi na 29. Wani tsalle na daka tare da sakin ihu ina dariya, sai ma na rasa me zan faɗa mata. Sai da na daure sannan na ce, "Masha Allah, Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Da Allah ki turo min Surayya." Ta jinjina kai ta ce, "Shikenan, amma ya kamata ki yi mishi godiya sosai Nadiya. Samun miji irin shi sai an tona." Na ce, "Insha Allahu." Na yanke wayar, na rasa wace irin godiya ma ya kamata na mishi. Sai nake ganin kamar godiya ta yi kaɗan ga abin da ya aikata, sai nake ganin fili zan fi ƙayatarwa fiye da a waya. Dole ma na yi shirin faranta mishi fiye da yadda na yi niyya a baya. Dole na sa shi ihun da bai taɓa yi ba. Na lumshe ido tare da tura mashi ɗan guntun saƙon da na san zai zaburar da shi sannan ya sa shi farin ciki. Don na sha jin yana faɗar yadda yake jin daɗin romantic message. Madalla da nagartaccen miji ɗan aljanna. Madalla da mijin Nadiya. Abin alfahari na, na ƙosa na ganka domin tabbatar maka da matsayinka a gurina. Na ƙosa na ji ayabarka mai zaƙi a bakina. Majiya daɗina tana jiran mahaɗinta yayin da breast ɗina suke tsaye ƙam suna jiran jinjirin su. Ina son ka Sagir. Ina son ka Sagir. Ina kuma ƙaunar ka. Ko da message ɗin ya shiga wayar Sagir, maimakon daɗi sai ya ji ƙwalla na bin kumatun shi. Ina ma zai iya da ya tura mata ɗan dakata da jiyar da shi daɗi har zuwa lokacin da zai warke. Ya kai hannun shi ya shafa Banayish, sai ya ji sam bata harba ba kamar yadda take mishi idan ya ga makamancin irin saƙonta. Ya limshe ido yana so ya tuna ta yadda aka yi har ya kamu da wannan raunin, amma ya kasa. Ya kwanta yana kallon sama yayin da hawaye ke bin kumatun shi. Ya tabbatar idan har aka tafi haka ba ƙaramar cuta zai ma Nadi ba, amma ya ya iya? Dole ya lallaɓa ta har zuwa lokacin da zai samu sauƙi. Yana da yaƙinin ba zai dawwama da ciwon ba har ƙarshen rayuwar shi, don ba da shi aka haife shi ba. Lokacin da na ji motsin mutum a falon sai na ɗauka Surayya ce ko yarinya ta. Don haka na fito falon babu hijabi, daga ni sai doguwar rigar da ke jikina wacce ta bi min jiki. Sauƙin ma ƙirjina a rufe yake ruf sabida gaban rigar har bisa wuyana. Turus na yi ganin Sadiq tsaye riƙe da leda a tsakiyar falon. Har ga Allah na tsane shi. Na tsani shigo min sashe da yake ba tare da neman izini ba. Saboda iskanci ko na rufe sai ya sa wani key ya buɗe. Don ban san uban waye ba shi key ɗin sashe na ba. Na ɗaure fuska ta tare da komawa cikin ɗaki na sanyo hijabi na dawo. Don na lura da kallon da yake min yana murmushi. Ni kam Sadiq, baka san haramun ba ne shigowa sashen matar aure ba tare da izini ba, ko da gidan ubanka ne? Na nuna shi da yatsa, ya kwashe da dariya. To ai babu abin da matar auren za ta ɓoye min. Tun kafin ta yi aure na san komai nata, kuma ko yau sai da na kalli caka-cakan nonuwanta a wayana. Don haka ki bar wani ɓoye-ɓoye, kar ki manta ina da hotonki a wayata. Muryar Surayya na ji ta bayan shi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq, me kake faɗa? Ka ce me?" Yayi da burci ya hau inda inda. "Surayya, yaushe kika?" Ta kalli da idanuwa na suka ciko da ƙwalla. Sannan ta tsaya gaban Sadiq tana aika mishi da wani banzan kallo. Cikin tsiwa ta soma faɗin, "Ashe kai jahili ne, baka da ilimi. Ashe dama abin da yasa Anti Nadiya ta tsane ka kenan. Dan iska ne kai Sadiq. Dan wuta matar yayan taka kake faɗa wa wannan maganar banza?" Ban san me yasa ba baya so Surayya ta san gaskiya ba. Sai na ji ya hau faɗin, "Ba haka ba ne Surayya, baki ji daidai ba." Cikin zafin nama ta yi ta anshe wayar shi da ke hannun shi ta narka ta a bisa tiles ɗin falon. A take ta yi watsa-watsa yayin da ta yi ta ɗauke memory da yayi gefe, ta jefa baki tana numfashi da sauri da sauri tana faɗin, "Shege ɗan iska, gidan uwar ma ka samu hoton yayata, gidan uwar wa ka samu damar kallon tsiraicin matar da ba taka ba? Allah ya tsine maka Sadiq, ban taɓa sanin kai shege ba ne sai yanzu." Murmushi ya saki yana faɗin, "Sannu da aiki Surayya, ashe ke ma haka kike? Well done. To bari ki ji abin da kika ji daidai ne, kuma don kin fasa waya a banza ni ba sakare ba ne da zan ajiye waɗannan abubuwa a cikin waya kaɗai. Ko kin manta abin cikin email baya gogewa don an fasa waya?" Za ta ƙara mashi magana na ja hannunta da ƙarfi muka shige ciki tana faɗin, "Tsinanne, insha Allahu ƙarshen ka ba zai yi kyau ba, sai ka haɗu da masifar da baka taɓa tsammani ba." Muna shiga ɗakin ta fincike hannunta daga gare ni ta zuba min ido, hawaye na fita a kuncinta da alamun tambayoyi bila adadin a zuciyarta. Sai dai tun kafin ta soma na fara bata labarin dukkan abubuwan da suka faru, har da shi yayi sanadin rasuwar Minu. Ta fashe da kuka, "Shine kuma baki faɗa wa kowa ba, kika ɓoye, shine ya kashe yayi Minu?" Na goge wayana hawaye na. Wa zan faɗa Surayya? Menene shaidata? Bayan iyayenta da zan ƙara ɗagawa hankali, bayan iyayenta zan ƙara jefawa cikin tsomama.
Kar ki manta babu wata shaida ko hujja da nake da ita. Idan na faɗa ƙarshe a ce a je court. Surayya, shin alƙalin zai yi hukunci da labarin baki kuma kina tunanin 'yan uwan shi za su yadda? Duniya za ta ɗauka sharri na yi mishi saboda ina jin haushin kusancin da yake da shi da mijina. Ƙarshe ba zai wuce kwana 2 ba a fito da shi. Me kike tunanin zai yi? Mu bar shi kawai Surayya, za mu je ga mafi girman alƙali wanda ya fi mu sanin mai ya faru. Jikinta ya yi masifar sanyi. A hankali ta ce, ki faɗa ma yaya Sagir. In ce mishi mai Surayya? Ki bar shi kawai, wata rana da kanshi zai gani. Amma ba kya tunanin wata rana ya aikata miki wani abu? Allah zai kare ni. Bata ce komai ba, ta kwantar da kanta bisa cinyata tana sake-sake a ranta. Kusan minti 20 tukun ta tashi ta dan kama yarinya ta aiki, sannan ta dawo ɗauke da ledar da Sadiq ya ajiye min a falo ta buɗe. Tarkacen kayayyaki ne, ta koma ta juye su a dustbin, ta dawo tana huci. Bacin ran da nake ciki bai hana ni na yi mata list ɗin abubuwan da nake buƙata ba, har da inshila da kuma tarkacen da zan dafa ta aya, dabino, kwakwa da sauran tarkace. Na bata ATM ɗina da wanke ta mashin ta tafi. Bayan ta tafi na miƙe na zura hijabi na shiga ɓangaren su Hajja da addu'ar kar Allah ya haɗa ni da Sadiq har na fito. Don ganin shi ma ni faɗuwar gaba yake sani, kuma wallahi sai na yi yadda na yi ya daina shigar min fal. Cikin sa'a kuwa na iske daga Hajja sai Momi a falon. Na ƙarasa na zube gaban Hajja da murmushi a fuskata. Na kalli Momi na ce, ina wuni? Ta amsa da lafiya lau Nadiya. Kun tashi lafiya? Na ce lafiya lau alhamdulillah. Na karɓi nail cutter daga hannun Hajja. Na miƙe ƙafafuna na ɗaura ƙafarta a cinyata. Na soma gyara mata farcen ina faɗin, ke da ke da kishiya a gidan, maimakon ki kira ta ta yanke miki, babu wanda na shaƙu da shi a gidan sama da ita. Jana take tamkar kaka da jika. Ta watsa min harara, ina fa zan kira? Haka kurum ta yi kishin farce na ta raba min shi biyu. Na kwashe da dariya ina faɗin ina kwana. Sai da ta dafa kaina sannan ta ce lafiya lau 'yar albarka. Ya ƙarin haƙurinki, mun gode Allah. Shigowar Sadiq ce ta sa na ɗaure fuska. Ɗan munafukar ya wani rusuna ya gaishe ni. Na yi watsi da shi har sai da Hajji ta tambaye ni me ya haɗa ki da ɗan ƙaninmu yana gaishe ki kin yi shiru. Na zumburi baki na ce ki tambaye shi Hajja, yayin da na bar hawaye suka zubo a kumatuna ba tare da na tare su ba. Ke na tambaya me ya miki Nadiya? Ta tsura min ido. Kai tsaye na ce kawai ina sa kaya ɗazu ya faɗo min a bedroom, kuma na sha faɗa mishi don Allah ya daina shigo min bedroom amma ya ƙi. Sannan ko sallama baya yi idan zai shigo. Sannan ko na rufe akwai key a hannun shi sai dai na ga mutum tsaye. Momi ta dafe kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da hankalinka Sadiq? Da mamaki ya shiga rantsuwa, wallahi tallahi. Hajja ta riƙa mishi tsawa. Rufe min baki don ubanka. Ashe baka da hankali. Ko an gaya maka sashen yayanka naka ne? Baka san darajar aure ba ko Sadiq? Ina mukullin? San bai yi controlling kanshi ba. Ya hau muzurai ya miƙe a fusace. Ya je ya ɗauko key ɗin ya wulla mata. Hakan bai isa jikinta ba Momi ta kwasa mishi mari. Yadda ya ɗago yana kallon ta, ni kaina sai daga bana ya faɗi. Ya dafe kuma tun da ta mara, yana kallon ta cikin tsawa ya ce mari Momi saboda na shiga sashin ɗan uwana? Momi ta nuna shi da yatsa, ita ma ranta ɓacin yake. An mare ka Sadiq, banda sakarci kai ka shigar mata har cikin bedroom tana mata aure, sashen ɗan uwanka shi ke ciki ko matar shi bata a nan, haramun ne ka shiga masu makwanci. Wani banzan kallo ya watsa mata sannan ya ce zan shiga duk inda nake so, gidan ɗan uwana ne, kuma arziki kuke ci, kuma wallahi sai na ɗauki mummunan mataki. Bara ya dawo. Ya fice a fusace yana huci, yayin da Hajji ta bi shi da masifa tana faɗin ya zo ya rama marin idan ya cika mara kunya. Sannan Allah ya kawo Sagir ɗin, su duka za ta haɗa da ci ubansu, tunda shi ɗan iska ne mara mutunci, har sai zai kalla ya ce arziki suke ci. Ranta ya yi mummunan ɓaci. Sannan suka dawo gare ni, wai idan akwai abin da Sadiq ɗin ke min na faɗa musu a ɗauki mataki, dan alamun shi ya nuna akwai wani abu. Na dai ce musu a'a kawai, kuma yadda na yi maganar ina matse ƙwalla na tabbatar ba su yadda ba, kuma za su shiga tunanin tabbas yana aikata min wani mugun abin. Ni kam kwalliya ta biya kuɗin sabulu, dan na tabbatar sai Sagir ya ji daga gare su, kuma dole su sa shi ya ɗauki mataki ko baya so. Ban bar sashen ba sai da Surayya ta dawo. Ina fita Momi ta kalla Hajja ta ce wannan yaron bai da hali. Wallahi akwai abin da yake da yake ma wannan yarinyar da bata so ta faɗa. Hajja ta ce dama mana, ai daga ganin yadda take hawaye kin san da wani abu. Momi ta ce tun da har ya iya gasa mana magana, ita ma ai bata tsira ba. Ina koma sashi na na yi zaman dirshan ina tunanin mafita. Na bar Surayya da aiki. Maganar Allah fotuna na da ke wayar Sadiq ya dame ni. Duk da dai Surayya ta fashe wayar amma ai ya ce da wani. Tsoro na Allah, tsoro na ya fitar da shi ga duniya kamar yadda ya faɗa.
Kaina ne ya kulle, na rasa mafita. Sai yanzu na fahimci kuskure na da tun farko ban faɗa Sagir mun yi alaƙa da ɗan uwan shi ba, da abin ya zo min da sauƙi. Amma yanzu idan har waɗancan hotunan suka fita, duk abin da Sadiq ya faɗa zai zama gaskiya. Zai zama maganar da ya taɓa faɗa wa ɗan uwan shi akan ni 'yar iska ce shi yasa ya rabu da ni za ta tabbata. Na soma Safa da Marwa cikin ɗakin yayin da kaina ya kulle. Da ma a ce Mino na raye da ta bani shawara, don kuwa duk duniya ita kaɗai ta san yadda abin ya faru. Sulaiman, wata zuciya ta sanar da ni tabbas ya sani kuma shi ya taimake ni a ranar, to ko shi zan nemi taimakon shi ne. Wataƙil yana da mafita. Wata zuciya ta tunatar da ni ya kamata ko jirwaye na yi ma Sagir, don haka na kira shi amma bai ɗaga ba. Har ta ƙare ringing ɗin ta, sai gajeren saƙo da ya biyo bayan kiran: "I will call you later." Na ja siririn tsaki ina sake-sake. Daga ƙarshe dai na yanke dole na kira Suleiman na faɗa mishi. Kafin na gama tunanin abin da zan ce mishi, wayata ta soma ringing. Na kai hannu na ɗauka tare da limshe ido. Ganin Suleiman ɗin ne, kamar dai ya san ina buƙatar shi. Da ƙyar na daure muka gaisa kafin na samu kaina da fashewa da kuka. "Subhanallahi, wani abin ya faru Nadiya?" Ya furta a kiɗime. Cikin kuka na ce, "Shin ba kai ne ka tabbatar min da wannan mutumin ya yi ƙoƙarin keta min haddi a lokacin bana cikin hayyacina ba?" "Ƙwarai haka ne, wani abin ya miki?" "So yake ya cutar da rayuwata Suleiman. Ashe ya ɗauki nudist pictures ɗina a lokacin, shine yake min barazana da su." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gaske ke Nadiya, wa ya faɗa miki haka? Sannan kin gani da idanuwanki?" "Na gani Suleiman, ban san yadda zan yi ba. Daga kai sai Mina ne kuka san abin da ya faru. Dan Allah ka taimaka min in samu mafita." Sai da ya jim sannan ya tambaye ni a waya suke? Na share hawayen da ke fita daga ƙwayar idanuna. "Eh, amma yau ƙanwata ta fashe wayar, ya ce akwai wasu a email ɗin shi." Suleiman ya fusgar da iska yana faɗin, "To shikenan, ki kwantar da hankalinki. Zan yi hacking email ɗin shi da lalata komai kawai ki turo min number wayar shi yanzu. Kin san kwamfuta na karanta." Na hau gyaɗa kai ina murmushi mai haɗe da ƙwalla tare da addu'ar Allah ya bashi nasara ya goge komai kafin ya katse ni ta hanyar faɗin, "Akwai kwamfuta a gurin shi?" Na ce, "Eh ƙwarai akwai." "Yauwa, akwai yadda za a yi ta zo hannunki?" Na yi jim kafin na ce, "Eh, zan iya samun ta." "Ok, to ki yi ƙoƙari ki same ta. Ta iya yiwuwa akwai wasu a cikinta. Ki kwantar da hankalinki don Allah. Allah yana tare da mai gaskiya." Na share hawaye na sosai ina faɗin, "Nagode." "Ba komai, take care of yourself please." "Thank you." Na yanke wayar ina mamakin turancin da ya yi. Sannan kuma ya ce kwamfuta ya karanta. To me ya ja shi tuƙa napep? Da wannan tunanin na shiga toilet na sakarwa kaina ruwa da tunanin yadda za a yi kwamfutar Sadiq ta zo hannuna. Wannan murmushin daga ina Suleiman? Inna ta tambaya bayan ta ajiye mishi kwanon tuwon shi na rana. Ya sake sakin wani lallausan murmushi tare da sosa ya ce, "Haka kurum inna. Anya na yadda? Kai dai faɗa min ko na kusa samun suruka ne." Suleiman ya sake sunna kai ya ce, "Eh to inna, amma har yanzu ban yanke ba." "Masha Allah, wace ce ita? Allah ya sa 'yar mutunci ce." "Iyayenta dai mutanen kirki ne inna, kuma ita ma tana da nutsuwa da hankali. Sunanta Nadiya, mun ɗan haɗu da ita kwanakin baya, duk da dai haɗuwar ba mai daɗi ba ce. Sannan yau ma muka sake haɗuwa da ita." Inna ta ce, "To Allah ya tabbatar da alkhairi." Ya amsa da amin. Sai da ya gama cin tuwo tukun ya watsa ruwa ya canja kaya ya fita je cafe ɗin da ke kusa da su wacce ta abokin shi ce. Ya ari kwamfuta ɗaya koma gefe ya ɗauki lambar da Nadiya ta turo mishi. Cikin sa'a da lambar aka buɗe email ɗin. Sai da ya sha matuƙar wahala kafin ya iya hacking email ɗin. Sauƙin shi ma lambar na ƙasa. Kafin ya fara sai da ya kira ya ji switch off. Maganar Allah sai da ya da na sanin buɗe email ɗin don ba hoton Nadiya ba har da wasu hotunan matan a ciki. Ya rintse idon shi gam tare da tuba a zuciyar shi. Sannan ya lalata email ɗin ta hanyar canza password da kuma verify phone number kafin ya yi deactivating ɗin shi baki ɗaya, sannan ya goge ya tura Nadiya ɗan guntun message: "Na gama da wannan ranki ya daɗe, sai dai please san yadda zaki ki samu kwamfuta, sannan dan Allah ki kula, ba kowa ake yarda da shi ba." Saƙon ya shigo wayar daidai lokacin da Sagir ya shigo. Na ja na gefe na ruga da gudu zuwa gare shi tare da rungume shi tsam a jikina ina sauke numfashi. I miss him a lot gaskiya. Ya ɗago ni yana murmushi da ban gane mishi ba. Ya sumbaci goshi na ya ce, "Wannan hug haka sai ki gigita ni." Na sunna kai ƙasa ina murmushi, burina bai wuce na gigita shi ɗin ba. Da haka na sake rungumar shi aka muka shiga bedroom ina jera mishi kisses a ko'ina. Sai da na zaunar da shi gefen gado tukun na silalo ƙasa ina riƙe da tafin hannun shi. Na ce, "Sannu da zuwa habibi, ina wuni?" Ya dafa kaina, "Lafiya lau sai da ya na same ku?" Na kanne mishi ido ɗaya na ce, "Hold." Ya rintse da dariya, "Na gani." Na cire mishi takalmin shi da safa. Sannan na shiga toilet na haɗa mishi ruwa masu ɗumi da ƙamshi da na tabbatar zai ji daɗin su, don so nake na nuna mishi tsantsar godiya ta.
Ce ba tare da na furta ba. Na kama hannun shi na miƙa mishi tare da sumbatar hannun. Na ce, "Za ka iya ko ni zan maka?" Dariya ya mai mai sauti tare da annashuwa. Sannan ya ce, "Anya Nadi, wannan extra care haka?" Na zumburi baki, ban burge ka ba kenan. Ni na isa, abin ne ke tashin kaina. Na ɗaura mishi tawul a kafaɗa.